Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Masu sauraron mu, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin labaranmu na yanzu, inda za ku ji mu ɗauke da rahotanni akan al'amuran da ke faruwa, inda za ku ji mu da labaran ƙasashen ƙetare da kuma nan gida, wato Afirka. Inda za ku ji mu ɗauke da rahoton Faransa ta buƙaci Nijar da ta saki jami'inta. A ranar Talata 12 ga watan Satumba, ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta yi kira da gaggawa a saki wani jami'inta da ke hannun jami'an tsaro na Jamhuriyar Nijar. To jama'a, kanin labaran namu kenan kuka saurara. Idan wannan shine farkon shigo ku wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonku da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa. To jama'a, sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu. Kamar yadda kuka ji, Faransa ta buƙaci Nijar ta saki jami'inta. Ranar Talata 12 ga watan Satumba, ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta kira da a gaggauta sakin wani jami'inta da ke hannun jami'an tsaro a Jamhuriyar Nijar. Wannan shine babban lamarin da Faransa take ganin kamar Nijar ɗin tana takalarsa faɗa ne. Inda a baya-bayan nan Faransan ta jibge wasu dakarunta a makwabtan Nijar ɗin. Inda Faransan ta ce jami'an tsaron Nijar sun kama wani mai bada Faransa shawara a Nijar a ranar 8 ga watan Satumba. Jami'in, wato Conseiller des Français, mai ba da shawara ne ga 'yan ƙasar Faransa a ƙasashen waje. Zaɓaɓɓen jami'i ne da yake wakiltar 'yan ƙasashen waje na Faransa da ke aiki ƙafa da ƙafa da ofishin jakadancin ƙasar. A cewar shafin yanar gizo ma'aikatar harkokin waje cewa akwai iri waɗannan masu ba da shawara guda 442 a duniya. Matsayinsu shine taimakawa 'yan ƙasar Faransa da ke ƙasar waje da batutuwan da suka shafi aiki, makarantu, tsaro na zamantakewa da sauran batutuwa. An zaɓe su ne na tsawon shekaru 6. A watan da ya gabata ne dai gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta umarci 'yan sanda da su kori jakadan Faransa daga ƙasar. A wani mataki da ya ƙara tsamin dangantaka tsakanin Faransan da ƙasar da ta yi wa mulkin mallaka, wato Nijar. Faransa ta ce hafsoshin sojin da suka ƙwace mulki a Yamai a ƙarshen watan Yuli ba su da hurumin korar jakadan nata.